نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Iyayena manya-manyan jagorori na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, manyan malamai da sauran mahalarta da masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu Dr. Usman ibn Ibrahim Giyaɗe hafizahullah ya game mana magana akan addinin musulunci umuman. To, ni kuma abin da zan ƙara a kai shine, a wannan lokacin ba lokacin da muka fi buƙatuwa zuwa ga nagarta ta addini irin wannan lokacin. Domin ba a taɓa samun zamani wanda sifofi da yawa suka bayyana akan cewa shine zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa ba irin wannan zamani. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad da kuma Sahihain. Hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da ya je garin Basra, abin da ya faru tsakaninsa da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya faru. To sai mutane suka fahimci irin zagi da aka yi wa Hajjaju da cin mutunci wanda Abdulmalik ibn Marwan ya yi masa, har ta kai an sa shi ya zo ya ba wa Anas ɗan Malik haƙuri. To ganin haka ya sa 'yan siyasa suka taru a masallacin Basra, suka samu Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, suka Goje shi arziki, suka gaya masa cewa to fa gaskiya Hajjaju ya shige musu makogaro, ya kai matuƙa wajen azabtar da su da cin zalinsu da cin zarafinsu. Abin da suke so, Anas ɗan Malik ya tashi ya zazzagi Hajjaj ko kuma ya ɗau mataki na gaggawa. Amma da Anas ya gama jin abin da suka faɗa, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito da Ahmad, sai ce: "Isbiru wahtasibu, ku yi haƙuri, ku nemi ladan wannan jarabawar da kuke ciki a wajen Allah. Ma'ana ni ba zan iya muku komai ba. Fa innahu ma min amin illa wallazi ba'dahu sharrun min sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam." Domin duk shekara, to in ka kalli wacce za ta zo bayanta, sai ta fi ta sharri. Yanzu ma kuna cikin jin daɗi, baɗi sai kun fi shiga cikin gare. Ya ce wannan maganar na ji ta ne daga annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shekara kenan. Da haka shekarun da muke ciki a yanzu muna cikin rintsin da ba a shige shi a baya ba ta kowace fuska. To haka kwanakin ma, hatta a sati, idan ka ga halin da kake ciki a Juma'a, da za ka yi nazari ranar Alhamis, sai ka ga ka fi samun sauƙi. Kuma wannan Juma'a sai ta fi Asabar, kuma Asabar ɗin wannan satin sai ta fi ta sati mai zuwa. Imam Tabarani ya rawaito daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya shiga gidansa ya tarar da matarsa, ya ce mata: "Ya Umma Abdurrahman, ni kan da jiya da yau wacce tafi ni?" Sai ta ce: "La adri, ni yaushe zan iya sani?" Sai ce: "Walakin ni adri, ni kan na sani, ams khairun min al yau, jiya tafi yau fa, wal yawm khairun min gadin, sannan yau tafi duk wata rana da za ta zo gaba kuma. Wa haka za hatta taqum sa'a, haka za a yi ta tafiya har alkiyama ta tsaya. Wannan asar mawqufi ne akan Abdullahi dan Mas'ud, amma yana da hukumin raf, ma'ana inda ba ya ji manzon Allah sama ya faɗa ba, da ba zai gangancin faɗar abin da zai faru ba, tunda gaibi ne, sai abin da Allah ya sanar da Annabi sannan ya sanar da sahabbai. To kun ga zamani ya ɓaci, al'amura sun rikice, ba wanda yake jin daɗi a yanzu. Mai mulki baya jin daɗi, talaka baya jin daɗi, mai tarin kuɗi baya jin daɗi, wanda ba shi da kuɗi baya jin daɗi. Har yanzu babba baya jin daɗi, ƙarami ma baya jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara da nuni zuwa ga halin da wannan yanayin zai kasance, kuma ya haska mana yadda za mu bi mu tsira, kuma hanyar ita ce riƙo da addinin Musulunci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa al-islamu bada'a ghariba. Wannan addinin da kuke gani, addinin Musulunci, sanda ya fara, ya fara a yanayin bako, ba a san shi ba, ba a saba da abubuwan da yake ɗauke da shi ba, masu bin sa ba yawa ne da su ba, riko da shi sai an jajirce. Wa sayaudu ghariba, kuma zai koma, ma'ana daidai ƙarshe-ƙarshen duniya addinin zai sake komawa da rauni da ƙarancin mabiya, ma'ana masu tabbatar da addinin kamar yadda ya fara. Al-Imamu Ahmad da al-Imam Ibn Majah sun rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fatuba lil ghuraba. Sai sahabbai suka ji cewa to a'a, ashe akwai mutanen da a ƙarshen zamani za su tsira. Sai suka ce wa manil ghuraba ya rasulullah? To su waye waɗannan mutanen? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce humun nuzza'u min al qaba'il. Wa'ansu mutane ne da ba 'yan ƙabila ɗaya ba ne, ɗaukowa za a yi, ɗauki ɗaiɗai za a dinga yi da ƙabila. Kama a nan a Yobe sai ka ga Kanuri, sai ka ga Babade, sai ka ga daga Gizmawa an samu, sai ka ga daga Fulani an samu, sai ka ga daga Kare-kare an samu, sai ka ga daga Bolawa an samu, sai ka ga daga Hausawa an samu. Ma'ana daga ko'ina sai ka ga Allah ya rairayo, sai ya haɗa su a ƙarƙashin wata tuta ta fahimtar addini, kuma su ci gaba da gudanar da addini. Domin nuzza' jam'u nazi', wan nazi'u shine wanda aka ɗauko shi daga cikin jama'a, Allah ya zaɓo shi ya ware shi. Al-Imam al-Ajurri a cikin ash-Shari'a ya rawaito, haka zalika ya zo a cikin Sunan Tirmidhi da isnadi ingantacce daga Kathir ibn Abdullahi al-Muzani, daga mahaifinsa Abdullahi al-Muzani, daga kakansa Amr ibn Auf al-Muzani, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa humul ladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Su wannan al-ghuraba din su ne waɗanda suke gyara abin da suka ga mutane sun lalata. Duk sanda suka zo suka samu an lalata tauhidi, sai su gyara shi, su kawar da shirka, su kawo tauhidi. Sanda suka zo ɓangaren ibada suka ga an shigo da waɗansu baƙin abubuwa sababbi, an zo da bid'a, sai su lalata wannan bid'a, sai su tsayar da addini, sai ya zama addini ake yi shi kadai. Sanda suka ga an zo da baɗala, sai su zo da nagarta, sai su gyara. Humul ladhina yuslihuna ma afsada an-nas. Al-Imam Ahmad da al-Imam Tabarani sun rawaito daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa fatuba lil ghuraba. Da aka tambaye shi su waye al ghuraba din, sai ya ce humul ladhina yasluhuna. Wancan yuslihuna riwayat Kathir, wannan kuma yasluhuna, sune waɗanda basu dakata mutane ba, su nagari ne. Idza fasadan nasu, ko kuma hina fasadan nasu, sanda mutane duk suka zama mutanen banza, to su bisa yadda su zama mutanen banza, suna nan a nagartarsu, ba ruwansu da baɗala, ba ruwansu da a zarge su da gidadanci, ba ruwansu da shegantakar da jama'a suke musu. Siyasa bata sauke su daga kan addininsu ba, dangi ba su sauke su daga kan addininsu ba, wasa da wargi ba su sauke su daga kan addininsu ba, wato samartaka da zafin samartaka da ƙwallo da komai duka ba su hana su yin addini ba. Su yasluhuna, mutane ne nagari.
Idza fasada nasu ko hina fasada nasu, a daidai lokacin da mutane suka lalace. Al-Imam at-Tabarani a cikin Al-Kabir ya rawaito daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da manzon Allah da Imam Tirmidhi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi dogon hadisin cewa imani zai tattare ma ga baki ɗaya ya koma wuri kaza, sannan ya ce addini zai koma bako kamar yadda ya fara bako, fatuba lil ghuraba. Da aka tambaye shi suwaye al ghuraba din, sai yake cewa qaumun salihuna qalilun, wayansu mutane ne nagari, ba wani yawa ne da su ba, fi nasi su'in kathirin, in ka haɗa su da mutanen banza masu tarin yawa. Shi yasa da 'yan bid'a da mushrikai da arna kowane iri ne in ka ɗauke su, Kiristoci, Yahudawa, pagans, marasa addini gaba ɗaya, in ka tattara su sai kaga Ahlus sunna ba su da yawa, inda za a yi ƙirge na keke da keke. Mazala sai ta yi man ya'sihim aktharu mimman yuti'uhum, mutanen da suka raba gari da su fa sun fi yawa fiye da waɗanda suka yadda da su. To kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta nuna mana a zahiri ga yanayin yadda al'amura za su kasance. Al'amura ba za su tsaya a yadda suke ba, za a samu canje-canje da yawa, amma akwai mutanen da za su tsaya akan daidai. Hadisi ya tabbata a cikin Al-Musnad na Imam Ahmad da As-Sunani Al-Arba'a illa Sunanan Nasa'i, daga Al-Irbad ibn Sariyah, ta Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata ran manzo Allah sallallahu alaihi ya rangada mana wa'azi, wa'azin da ya shiga jikinmu, muka dinga kuka, muka shiga tashin hankali, zukatanmu suka dinga tsorata. Sai muka ce, ya Rasulullah, wannan wa'azin fa na ƙarshe ne kake mana, da alama ban kwana kake da mu, dan haka ka ba mu shawara, kai mana nasiha, kai mana wasiya. Manzo ce, to ina ba ku shawara ko ina yi muku nasiha ko ina muku wasiya. Wasiya ita ce saƙon da ake bawa mutum idan ana sa ran za a tafi gaba ɗaya, shine wasiya. Nasiha kuma wacce in kuna tare dai ba wani zancen in ka tafi ka tafi kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, to usikum bi taqwallah, na ja kunnan ku, ina horon ku da ku zama masu kiyaye dokokin Allah. Was-sam'i wat-ta'a, na ja kunnan ku, na hore ku da ku zama mutane masu sauraro, saboda kullun shugaba in zai isar da sako faɗa yake yi ko ya turo a faɗa. To kakka rufe kunnanka ka ce ba za ka saurara ka ji ba, dan ka zama mai tsara kuma ka kafa hujja da cewa ai baka ji ba ne. To ya zanto duk inda kake tunanin za a faɗi maganar da ta shafe ka kuma tana buƙatar ka yi aiki a bisa abin da maganar ta ƙunsa, to ka dinga ƙoƙarin kai kunnenka wurin dan ka ji. Sannan an faɗa maka kuma ka yi biyayya. Kuma ba dole sai kana son shugaban nan ba, ko da wanda zai zama shugaba da jagora bawa ne bahabashi, wanda a wajen Balarabe bahabashan bawa ƙasƙantacce ne a wancan lokacin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi abin da tuni ya faɗe shi a wancan hadisan, ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Saboda duk wanda Allah ya bashi tsawon rai zai ga abubuwa sun canja da yawa. Kuma wannan shine canjin, kaga canji a cikin addini, kaga canji a cikin ibada, kaga canji a cikin mu'amala. Amma sai dai kai ƙoƙari ka zama nagari a komai fa. Shi yasa al-Imam al-Khallal, Abubakar al-Khallal, ya rawaito a cikin littafin Al-Amru bil Ma'ruf wan Nahyi 'anil Munkar nasa daga Imam Ahli Sunnati wal Jama'a al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa Imam Ahmad yana cewa idza ra'aytum shay'an mustaqiman mustawiyan fata'ajjab. Idan fa kuka ga abubuwa suna nan a daidai yadda aka tafi aka basu, fata'ajjabu, ku yi mamaki. Ai ya akai har yanzu mutane ba su canja wa'annan al'amuran ba? Wannan canjin, sahaba Annabi sallallahu alaihi sun tsorata da wannan canjin da manzo Allah ya faɗa.
Tsoron da suke ji shine kada a zo a mamaye su, canjin ya faru ba su yi wasiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya zo Basra, to ya daɗe a garin Basra, yanayi na rayuwa ya kawo shi Basra a ƙasar Iraki. To da ikoma Madina, Madina ta cika da waɗanda ba su taɓa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, tabi'ai ne. Sun taru suka ce da Anas, "Wa hal ankarta shay'an? Ka je Basra, ka je inda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna a wurin, manya-manyan sahabbai. Ibn Mas'ud ya zauna a wurin, Imran bin Hussein ya zauna a wurin, Abu Huraira ya taɓa zuwa garin ya zauna. Da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna a Basra. To kuma ka tafi ka ban mu anan, ka kuma dawo, wahal ankarta shay'an? Akwai abubuwan da kaga sun canja wanda kai kaga can suna yi na addini, mu nan ba ma yi?" Sai ce, "Ma ankartu shay'an, ba wani abu da naga ku kuna yi ba daidai ba, ghaira annakum la tusawwuna sufufa. Abu ɗaya naga kun canja shine ba kwa daidaita sahu za ku yi sallah kamar yadda muke yi lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Kun ga sun fara gane canji kuma sun fara ɗaukar mataki kenan, saboda sun san al'amura ba za su zauna yadda suke ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta haska mana yadda al'amura za su faru, yadda za su kasance. Akwai lalacewar al'amuran da in ta kai ma za ka ji cewa in dai ba za ka iya nagarta ba, gwanda Allah ya ɗau rayuwarka. Al'imam al-Bazzar a cikin al-Musnad ya rawaito, da Imam Ahmad a cikin al-Musnad, da Imam Tabarani a cikin al-Kabir wal Awsat. Ibn Hajar ya kawo shi a cikin Fathul Bari lokacin da yake sharhin hadisin Anas ibn Malik wa sakata anhu, wanda ya nuna insha Allah ba zai wuce Hasan ba. Daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, ko Abbas ibn Abbas al-Ghifari. Na san professor zai min dariya ya ce, "To ina ruwanka da sai ka ce musu Abbas ibn Abis?" Ai karatu ba zai yi a haka ba, tunda haka kai ma ka koya. Astaghfirullah alazim. To daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, Allah ya kare yadda a gare shi. Wata rana suna tare da wani tabi'i ana kiransa Ulaim al-Kindi, wasu suna cewa Ali. To suna saman rufin gida, a al'ada akan ɗan hau sama a sha iska. To shi Abbas sai hango mutane suna ɗiban kayansu za su yi bulaguro, za su bar gari. Sai abu ya bashi mamaki, sai ce, "Ah, wayannan mutanen fa?" Sai aka ce ai ana hasashen annoba za ta barke ne a garin ba da daɗewa ba. Sai ce, "Shine kuma suke guduwa? Me yasa ba su zauna ba?" Aka ce, "Wa zai zauna ya mutu?" Sai ce, "Kai, ina annoba? Zo ga wani da yake son mutuwa. Bismillah, gani ni mutuwan nake so." Sai Ulam ya ce, "A'a, ashe baka ji labari an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta li dhurrin nazala bihi ba?" Shine hadisin Anas wanda a ƙarƙashin sa Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin, yana cikin Bukhari. Manzo Allah ya ce kan wani ya ce ya kuskura ya ce yana so ya mutu. Sai ce, "Na san da wannan hadisin, ba ban san shi ba, na san shi, amma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa badiru bil maut sittan, kwa iya roƙon mutuwa, kwa iya fatan ku hanzarta ku mutu ku riga wasu abubuwa guda shida." Ma'ana inda yadda za ka yi, ka yi fatan kafin abubuwa shida su zo mutuwa ta riga zuwa. Shine ma'ana badiru bil maut sittan. Ga mutuwa, ga wasu abubuwa guda shida, wanne ka fi so? Ka fi son mutuwa fiye da abubuwa shidan nan su riske ka. Sai ce na ɗaya, imratus sufaha, shine sanda zai zama shugabanninku da aka ce dole ku yi musu da'a sun zama ba su da tunani mai kyau, ma'ana tunaninsu ba daidai yake ba, ba sa iya tasarrufi daidai. Inda ya kamata su kyautata sai su munana, kuma su je su kyautata a inda ba amfani ne da shi ba.
Gaba ɗaya su fifita abin da ba shi ya kamata a fifita ba. Shugabanni dai sun ya zama suna da raunin tunani da raunin hankali. An taɓa lokacin da wannan mu'jizar ta Annabi sallallahu ta fito ƙarara irin wannan lokacin? Ba a taɓa ba. Wa bai'ul hukum, da sanda za a dinga tallan shugabanci sai ka biya a baka, idan baka siya ba ba za ka samu ba. Wataƙila sahabbai sun je gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ba su taɓa ganin wannan lokacin ba. A ce wai sai ka siya sannan a zaɓe ka, sai ka biya a baka. Muku amanna wa saddaqna wa ra'ayna wa shahadna. Wa bai'ul hukum wa katharatu shurat, da kuma yawan 'yan doka, jami'ai. Malamai suka ce katharatu shurat, jami'an tsaro domin ba wa shugabanni kariya, so da shi kansa shugaba ya san bai kyauta ba, ba zai iya shiga cikin jama'a shi kadai ba, sai ya tara jami'ai tukunna waɗanda za su yi banga-banga ba shi kariya. An gane? Wa kasaratu shurat. Wasu kuma suka ce a'a, mutane ne suka lalace ta kai ba sa yin da'a sai an sa musu inda za su kula da su. Shi yasa jami'an kaza, kai wasu jami'an ma sai ka rasa to me bambancin su da jami'an kaza. Kuma ku lura, su waɗannan alamomin tashi alƙiyama ba wai kowane abu ne samun sa matsala ba ne, amma dai in dai ya bayyana to alƙiyama ta matso, ko kuma abin da manzo Allah subhanahu ce zai faru zai faru. Nawa kenan? Uku ko? Wastikhfafun biddam, da kuma a ɗauki jini ba a bakin komai ba. Ku ji alhinin da muka tashi da shi daga jihar Kano. Mace da 'ya'yanta shida gabaki ɗaya an yi janazarsu sakamakon yankan rago da aka samu wasu ɓata gari suka yi musu. Muna fatan Allah ya tona musu asiri, Allah ya ba wa hukuma damar tsayar da haddi na kisasi a kansu don su zama izina ga dukkan wanda yake da marmari da sha'awa ko kwaɗayin aikata irin waɗannan abubuwa. To manzo Allah ya faɗa wastighfafun biddam, jini ya zamba a bakin komai ba. Masu garkuwa su kama mutum su ce a ba su kuɗi, a ba su kuɗin kuma su kashe shi. Ta yanda in za ka tambaye su ma me ribar su ta kisan su ma ba su sani ba. Talakawa su yi kisa, masu kuɗi su yi kisa, jami'an tsaro su yi kisa, mata su yi kisa, maza su yi kisa. Yanzu dai a irin tsarin yanayin rayuwar da muke ciki, babu wani nau'i na mutane da ba a same su da laifin kisa ba. To manzo Allah ya ce kaga wannan lokacin istighfafun biddam, wato jini ya zama ba a bakin komai ba. Manzo Allah ya ce wa nash'an, a wata nusa kuma wa nashwan yattakhiduna alqur'ana mazamin, da kuma kaga matasa sun mai da qur'ani kawai sai dai a rera shi, amma maganar aiki da shi bata taso ba. Zaka iya samun tantagaryen ɗan iska kuma ya haddace qur'ani, wanda a da ba a samu. Wannan yayi daidai da abin da Imam Darimi ya rawaito a cikin Sunan, athar ɗin Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mawqufan alai walahu hukmur raf. Yace sayabla alqur'anu fi suduri aqwamin fayatahafatu kama yatahafatu ath-thawb yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha. Yace Qur'ani zai zo ya tsufa a cikin zukatan waɗansu mutane, ya dinga yagewa kamar yadda ka san tufafi in sun gaji suna yagewa saboda alamar gajiya. Suna karanta Qur'anin amma ba sa jin ɗanɗanansa, ba daɗin Qur'anin a cikin zuciyarsu. Yalbasuna juludad da'ani ala qulubiz dhi'ab, sun zama suna sanya wa kura ne fata akuya. Mutum ne nagari amma a cikinsa ba nagari ba ne. A'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawf. Gaba ɗaya ayyukansu kwaɗayi ne, ba tsoron Allah a ciki. In qassaru qalu sanablugh. In ka ce musu dan me, sai ce a ai ba komai dai, a ba mu lokaci za mu gyara. Wa in asa'u qalu sayughfaru lana inna la nushriku billah. In kuma sun tafka aika aika, an kace me, ce ai Allah gafurur rahim ne, ai ba shirka muka yi. Ƴan uwa, a taƙaice lokacin da aka ɗiba min ya ƙare. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana matsala.
Kuma ya haska mana magani. Maganin duka sun fito a cikin hadisan nan da na kawo. Mutane su zama nagari, qaumun salihuna, mutanen da basu damu da yawansu ko rashin yawansu ba, qaliluna, mutanen da taron mabannata ba sa tsorata su, fi nasi su'in kathirin, mutanen da suke yunkurin gyara duk wata barna, yuslihuna ma afsadan nasu, mutanen da ƙabilanci ko jam'iyya ta siyasa ko wani abu da ke iya haɗa mutane bai fi ƙarfinsu wajen fifita maslahar addini ba, annuzza'u min alqaba'il. Sannan mutanen da duk halin da za a shiga suna tsaye akan tafarkin Allah subhanahu wataala, ba sa karkacewa tafarkin Allah iyayensu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni kuma da su yi riko da sunna. Ita wannan sunna shine al'amrul awwal, kamar yadda manzo Allah sama yana kwance a hadisin Abu Waqid al-Laythi yace innaha satakunu fitna, za fa a samu matsala fa a ƙarshe. To Mu'az yana wajen yace ala tasma'un, ba ku ji abin da manzo Allah yake faɗa ba? Sai manzo Allah ya gyara zamansa. Sai suka ce to ya Rasulullahi, to idan fitinar ta faru fa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi haka. Sai ya riƙe tabar madda yake zaune akan ta, yi riko da ita haka, ma'ana ku yi riko da addini yadda ya kamata. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayati ala nasi zamanun, lokaci zai zo wa mutane, wal hadisu fihi da'af, yace yukhayyaru ahaduhum bainal ajaz wal fujur, za a ba mutum zaɓi ko dai i zama ɗan iska ko i zama bagidaji. Sai manzo Allah sun ce idan ɗayan ku ya riski wannan lokacin, falyakhtar al-ajaza ala al-fujur, gwanda ya zaɓa a ce masa bagidajen akan a ce masa ɗan iska. Ma'ana ka tsaya akan tafarkin addini ko da baya burge wa'yansu mutane, ka tsaya kuma a tafarkin suna, domin addinin shine sunnar. Kamar yadda al-Imam al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr, Allah ya ji kansa da rahama, Ibn al-Jawzi ya kawo a cikin muqaddimar Talbis Iblis, yace wata rana yayin bacci sai ya mafarki, sai ya ga Allah a cikin mafarkin. Sai Ubangiji ya ce masa shin kai ne Abdurrahman kake ta yunkurin yaɗa sunna da tafarkin annabi na masoyina? Sai ce bi fadlika ya rab, haka nake ta ƙoƙari amma da falalarka ya Ubangiji. Sai Ubangiji ce to roki addu'ar da kake so. Sai ce Allahumma amitni ala al-islam, Allah ka sa in na tashi mutuwa in mutu akan musulunci. Sai Ubangiji ya ce masa qul wa ala sunna, ka ce Allah ya kashe ni akan sunna. To wannan mafarki ne, mafarki kuma ba a kafa hujja da shi. Amma idan mafarki ya zama nagari bai zo da ƙari a shari'ar musulunci ba, yusta'nasu bihi, kamar yadda malaman Ahlus sunna suka tafi akai. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya bar mu akan tafarki madaidaici, ya bar mu a tafarkin sunna, ya ba mu ikon yin riko da addini a kowane lokaci. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.